Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ban Yi Zato Ba. Na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemun. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ƙuri ta mishi da idanu tana kallon shi ba ko kiftawa. Harara ya watsa mata yana cewa, "Kalle da kyau mami, ba shine zai hana hukunta ki ba. In har kika sanadin da Zainab ta guje ni." Sai ya cije lebe yana jinjina kai alamar ta san sauran. Kuka ne ya zo mata, ta tusa kanta tsakanin cinyoyinta ta saki kuka mai ƙunar zuciya. Taɓe baki ya tare da kawar da kansa gefe, dan ji yake kamar ya sa mata duka domin ya ji haushi sosai, amma kukan nata yana taɓa mishi zuciya. Ta dago ta kalle suka da idanuwa. Jiya gaban shi ya faɗi, ya taso ya tsuguna a gabanta. Ya so magana a hankali. "Mami na, dan Allah ki yi haƙuri, raina ne ya ɓaci. Amma ba ni da burin ɓata miki rai sam." Banza ta mishi tana tunanin wai ita ce yaya ke mace ma almutsutsai. Abinda kowa ke neman tsari da su shine ita za a kira ta da suna akan budurwarsa. Na ce ya isa haka kukan. Ya kai hannu ya so mu share mata hawayen da ya bata mata fuska. Ture hannunsa ta cikin shekar kuka ta soma magana. "Ni ka ƙyale ni, babu ruwana da kai, tunda 'yan matanka sun fi ni kima tare da daraja a idonka. In ka ƙara ganin na rako ka zance, ka yi min abin da ka ga dama, ba ma kira na da sunan jinni ba, ka ce min ifritiya." Lafiya kansa ya tare da miƙewa ya haɗe rai ya ce, "Mami na, ki ci gaba da faɗa min duk zancen da kika ga dama ba tare da martaba ba, na gode sosai da irin hakan." Turo baki ta tare da miƙewa ta doshi ƙofar fita. "Ina za ki kuma?" Banza ta mishi ya biyo bayan ta, ta hanzarin isa ƙofar, sai kuma ta saurin ja da baya tare da kai hannu ta share hawayenta. Ta kirkiro murmushi ta ce, "Ashe za ki dawo." Gyaɗa mata kai ce tana kallon fuskarta. Zainab ce ɗauke da katon tire mai ɗauke da madaidaiciyar kula. Cups da kalolin drink, sai wasu madaidaita guda biyu da alama kayan kwalam ne a ciki. Tsayuwa Zainab ta gyara ta ce, "Ina zuwa haka." Ta ce, "Ina zuwa haka kuma, wa ya sa ki kuka?" Kawar da kai tana murmushin yaƙe ta amsa, "Ke zan je lalubowa dan kin jefa mu cikin ruɗani, kawai sai ki fice a zaburi ba neman excuse." "Afuwa mami, wallahi ke ce kika an karar da ni wani abu, shine na fice da sauri domin aiwatar da shi." "Me kenan?" "Mu koma ciki sai in faɗa miki." Jiyowa dai ta koma inda ta tayi ta zauna tana hararar gefen Hakim a fakaice, wanda yake ta murmushi domin ya ji daɗin tattaunawar tasu da suka yi da juna, sai ya saka shi cikin nishaɗi. "Bismillah ku," Zainab ta ce da su tare da ƙoƙarin buɗe kwalin pineapple juice. A hankali mami take kurɓar juice ɗin domin mutumin ta ne. "Yi, ina jin ki sirrin yaya. Faɗa min me na tuna miki da kika fice a zabure." "Karamcin da kika ambata to sai tuna min daban ba ku ko ruwa ba, amma na saki baki ina hira. Shine fa ne hanzari domin in kawo muku. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce baƙonka annabinka." Hakim ya saurin cewa, "Haka ne Maizi. Mun gode sosai, Allah ya bar ƙauna." "Amin diya," ta amsa cikin jefa masa murmushin ƙauna. Mami ta dube ta taɓe baki ta motsa baki kaɗan inda ta ce, "Ku dai kuka sani." Murmushi ya sakar mata, shi ma ya motsa bakin ya ce, "Har da ke a ciki." Ƙara taɓe baki dai tare da kai hannunta bisa kwanukan ta buɗe ɗaya. Dambun nama ne cikinsa sai ƙamshi ke tashi, yayin da ɗayan kuma soyayyen naman zabi ne. Ta sa spoon cikin dambun naman ta soma ci a hankali tana lumshe idanuwa alamar yayi mata daɗi. "Yaya, matso mu ci mana, ka tsaya sai kallon sirrinka kake yi kamar wani ba." Bata ƙarasa ba, ranar da ke dallo mata ne sa ta yi shiru ta ci gaba da watsa dambun naman ta a hankali. Gyara zama ya yi, Zainab da ke gefenta tana mata hira ƙasa-ƙasa domin kallon da Hakim ke jifar da shi ya hana ta sakewa sam. Bayan ta gama sai ta miƙe ta ce, "Ina jiran ka a mota." Ya gyaɗa mata kai. Tura baki ta yi tana rarar shi ta sa dariya kaɗan. Ta jiyo ta ce da Zainab, "A sha soyayya lafiya, ni na yi nan. Inda da alama na takura ku alhalin ina zaman zama na aka ce in zo rakiya. Gashi an bige da cillo min harara." "Mami na, na kusa zane ki fa," ya ambata cikin yi mata da kuwa. Ficewa ce tana yi mishi dariya yayin da Zainab ta ji sun burge ta a zuciyarta.
Abin da suke yi ya burge ta, dama a ce haka yayanta Amin yake yi mata. Amma ina, shi kan bakin hali da muskilancin shi ya yi mishi katutu. Ta yi me kike tunani ne, my angel? Ta saki ajiyar zuciya a hankali, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta ce, ba komi dear, kawai kun burge ni yayin da kuke nuna soyayyar ku a fili ba. Kuna ba junan ku kulawa. Murmushi ya mai sauti tare da canja topic ɗin, suka koma ta soyayya. Mami tun kan ta isa gurin motar ta soma cire botunan after dress ɗinta. Ta cire ta rataye ta a kafaɗarta har mayafin nata. Dama sanye take cikin Swiss lace kalar purple mai ɗauke da fulawoyi baƙaƙe, ɗinkin riga da siket. Sun matse ta sosai. Shi yasa ma ta ɗauki after dress ta ɗora a kai, saboda ba za ta iya sa mayafi ba. Kuma yanzu kuma duk zafi ya ishe ta. Amin da ke zaune kusa da motar Hakim ya zuba mata namujiya tun fitowarta daga falon baƙin. Ya ƙara gyara zama yana tasbihi a cikin ransa. Har ta ƙaraso dab da shi ta jingina da motar ta bashi baya tana amsa waya. Ya salam, ya furta a hankali jin muryarta mai cike da daɗi, ga ta cikin shagwaɓa take yi. Gabansa ne ya fara sanda ya miƙe da nufin isa wurinta, ya tsinkayi tana faɗin, Habibi, kada ka damu, na faɗa maka ni ɗin taka ce, ba mai gigin taɓa maka ni ko da wasa. Da baya ya koma yana jin wani irin ɗaci a ransa. Tana gama wayar ta juyo ta rufe idanuwansu ya haɗu da na juna. Ta sakar mishi wani kallo tare da taɓe baki ta shige mota. Ta zauna tana mai jin haushin kallon da ta kama guy ɗin yana mata, domin ta tsani kallon ƙurilla wanda musulunci ya yi hani da shi. Oga Amir kuwa ji ya kamar ya nitse don kunya, saboda shi bai taɓa fuskanta haka ba wurin ƴa mace, domin shi rububinsa suke yi yana wulaƙanta su, amma jibi ta a saƙon ta jefe shi da kallon raini. Haɗe rai ya kamar wani boss ya ƙaraso ya buɗe ƙofar motar da ƙarfi. Ta dago da hanzari ta kafe shi da daradaran idanuwanta. Kau da kai yayi da sauri yana mai jin shakkar ta na son kama shi. Malam, lafiya zaka buɗe ni ko na ci ban biya ka ba ne? Ta ce da shi cikin tsiwa. Daurewa ya ce, ke wace irin yarinya ce da zaki ga mutane ba za ki gaida su ba, sai dai ma ki musu rashin kunya? Ya ilahi, ta furta a zuciyarta, domin matuƙa ta sha mamakin jin muryarsa ma'abociyar sanyi tare da daɗin saurare. Amma a fuskarta babu alamun rahama. Sai ta samu kanta da kallonsa sama da ƙasa. Shi ma kallonta yake yi sosai, musamman ma kayan jikinta da suka matse ta. Ankara da ta da yanda yake kallon jikinta, sai duk ta ji kunya ta kama ta, sauri ta janyo after dress ɗinta ta sanya, ta dago tana hararsa. Siririyar dariya ya saki cike da kwalisa nuna ta da yatsa. In kina fita haka to tabbas zaki jefa dubban maza cikin haɗari, kuma har da iri na cikin su. Dan ko yanzu istighfari ne ta ja, amma da na sai kuma ya kawo bakinsa yana ɓata rai, sai abin ma ya bata dariya. Ta ce, Allah ya shirya maza irin ka waɗanda ba sa ɗauke idanuwansu daga kallon haramun. Wani birkitaccen kallo da ya watsa mata wanda sai da ta wuntsula bayan seat ɗin motar ba shiri tana zare idanu. Dariya ya sa mata sosai. Ya nuna ta da yatsa ya ce, ashe ma ke matsoraciya ce haka, amma sai iya tsiwa. To ni Amin mace bata isa ta min cin fuska ba. Na haka ki kiyaye kada ki ƙara gigin yi min tsiwa. Tana zara idanuwa ta amsa da, to ina ruwanka da ni da zaka tsare ni da mayin idanuwanka kamar na muzuru? A fusace ya buɗe murfin motar inda take, aiko ita ma ta buɗe na gefen, da sauri ta fice da gudu tana ihu tana ihu, fari take, nayi gamo jama'a. Hakim da suke sallama da Zainab suka fito da sauri, ko kafin su fito ta faɗo falon da gudu ta kankame jikin Hakim tana mai da numfashi. Na yi gamo da mutum mutum mutumi kuma kamar aljana aljani, wayyo zai kashe ni yaya, ka taimake ni, wayyo Allah na yau na ga ta kaina ni Jidda. Abin da take faɗi kenan jikinta na rawa domin sosai fushin Amin ya bata tsoro. Lafiya, me kika gani? Hakim yake ce mata yana girgiza ta. Kai min addu'a ya yi min dan Allah. Addu'a ya soma tofa mata ta lamu a jikinsa. Zainab ta ɓata rai tana mai jin wani malolo ya tokare mata a wuya. Na ganin mami rungume da Hakim. Da sauri ta koma istighfaru domin korar sheɗan. Assalamu alaikum, Amin ne ya shigo ɗauke da sallama. Wa alaikum salam, Hakim ya amsa mishi tare da janye mami daga jikinsa. Ido huɗu ce da Amin yana mata murmushi. Baya ta ja tana nuna shi, yaya ga aljanin nan ya biyo ni kuma duka na zai yi, yaya mu bar gidan nan cikin salama shi yafi. Ta wani manne gefen Hakim tana sauke numfashi. Matsoraciya ce, musamman in ta ga za a dake ta.
A fusace Zainab ta bincike ta daga cikin Hakim, ta ce, "Amma ke dai mami wata sauna ce." Idanu waje Amin ya ce, "Ke kin ci gidanku, matar da ake cewa sauna?" Mami dafe ƙirji ta ce, "Kan bala'i, wace ce matar taka? Da zuciya aljanin nan wallahi na fi ƙarfin zamowa matarka ehe." Ta juyo ta nuna Zainab tana wuce ta ce, "Ke kuma kin ci darajar yaya ya sa ki a ruhinsa, amma da sai na wanke miki fuska da mahaukatan maruka masu azaba. Dan mami ba ta ɗaukar raini." Hakim kamar ya nutse don tsabar kunya da mami ta bashi a wurin, sai kawai ya ja hannunta a fusace ya sa ta a cikin mota ya kulle, sannan ya koma wurin su Zainab. Ita kam sai tsaki take ta ja tana hararar ƙofar falon kamar idonta zai faɗo ƙasa. Dan kalmar sauna ya yi mugun ɓata haushi. Banzaye kawai har da yayan nata ma ta furta hakan a fili. Kwantar da kujerar baya ta yi tare da kwanciya ta lumshe idanuwanta. Hannunta na dama dafe da goshinta. Ta soma sauke numfashi sannan a hankali kamar mai barci. Motsin buɗe ƙofar ya sa ta buɗe idanuwanta wanda suka yi ja sakamakon barcin da ya soma ɗaukanta. Kallon agogon motar ta yi, ta ɓata rai tana mai fuskantar shi. Ta ce, "Sai yanzu kuka gama gulmar tawa kenan?" Banza ya mata ya soma rubas domin wata rana halin mami tsoro yake bashi. In ta so yin ladabi ta fi kowa iyawa. In kuwa rashin kunyar suka motsa, komawa take yi kamar wacce ba taɓa zama a Islamiyya ba. Ta ja siririn tsaki tare da cewa, "Kusan minti 40 ana zaune, ko me kuke kullawa oho muku, ni dai in an yi magana ta da yawa ban ya." Sai ta saurin kawo bakinta tana zara idanuwa ganin wani kallo da Hakim yake jifarta da shi kamar zai shaƙe ta. "Mami na, mami na, kin ɓaci sosai da rashin kunya ko? Kin maida ni abokin wasan ki." "A'a yaya, ni ba rashin kunya nake yi ba." "To iskancin me yake damun ki kenan?" Nan ma ta saurin cewa, "Ba komai." Girgiza kai yana hararta ba tare da ya kuma cewa komai ba. Sai da suka bi ta gate sannan ta ɗago ledar da suka yi ma Zainab shopping ta ce, "Ka manta da wannan yaya." Ba tare da ya kalle ta ba ya tsaya. Lambar Zainab ya kira ya ce, "My Z, please fito gate ki amsi saƙonki." Cikin ƙanƙanin lokaci ta iso inda suke. Yana ganin isowar ta ya buɗe ƙofa tare da ɗaukar ledar. Miƙa mata yana cewa, "Ki yi haƙuri sam na manta." "Ba komai dear, na gode, Allah ya ƙara buɗi." "Amin." Ta matso ta kama hannun mami tana murmushi ta ce, "Ki gaida mun da Umma tare da su da tare da su Imrana. Duk ina gaida su. Za su ji sirrin ya ki min afuwa ihun da ne miki ɗazu." "Ba komai mami, ya wuce a wurina. Ni ma ki yafe min kiranki da ne da sauna. Dan bai dace ba." "A'a, ba komai, share kawai. Na gode." Cikin murmushi suka rabu, hakan ya faranta wa Hakim rai. Yana driving yana kallon fuskar ta wacce ta haɗe gidan sama da ƙasa. Tana ta latsa wayarta ta yi banza da shi. Kamar da hankalinka a bisa titi dai, kada ka je ka watsar da mu a banza. Hannu ya kai ya make mata baki, ta zabura tana leleye bakinta. "Ya mene maka kuma?" Bai tanka mata ba ya ci gaba da tuƙinsa. Ita ma ta rufe wayarta tare da tusa kanta tsakanin cinyoyinta ta takure guri ɗaya. Kallonta ya saki murmushi yana sosa sajensa, sai kuma kai hannunsa ya rankwashi kanta da ƙarfi. Ta saki ƙara ta ɗago tana kallonsa, fuskar ta cike da hawaye. Harara ya dalla mata ya juya yana kallon gabansa. Ya soma magana yana, "Mami, ki daina ba da ni a gaban mutane, kuma ki rage tsiwa da saurin fushi domin ba hali mai kyau ba ne haka." Shiru ta mishi tana matse kwalla. Ya ci gaba, "Amin da kike kira da aljani yayan Zainab ne, kuma ya ce yana son ki da aure, na amince mishi domin na yaba da hankalinsa sosai. Na haka ki shirya tarbarsa a kowane lokaci." Tura baki ta yamutsa fuska ta ce, "Wallahi ni ba na son shi. Dan ina da masoyi na Munir, shi na yi wa alkawarin aure, na haka sai ka san yanda za ka yi da shi." A zuciya ce, "Waye Munir? Classmate ɗina ne amma ya ɗan girme ni da kamar shekara 2." Tsaki ya ja ya ce, "Kina hauka ne? Za ki ɓata lokacinki akan abin da ba za ki samu ba. To ki kwana da sanin ni ne mai zaɓa miki abokin rayuwa, amma ki ne kika je za ki yi gaban kanki ko saboda kin raina ni." Kau da fuska ta yi gefe, duk da ba wani so take yi wa Munir ba, sai ta ji gara ta aure shi da ta auri wannan Amin ɗin mai shegiyar zuciya kamar kuturu. To ki maza ki dakatar da shi in har kina son kanki da arziki. In kuma ba kya so to ki gayyato shi zuwa gida ki sha kallon yadda za mu kwashe da shi. To ni dai bana son wani Amin, ta ce a kufule. Na gama magana mami na, baki da miji insha Allahu sai shi. Na haka ki bashi haɗin kai yadda za ku fahimci juna shine zai fi miki alkhairi.
To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Maman Hanif, nake cewa a yi saurare lafiya.